Kalmomi da fassararsu. Kusan gaba ɗaya kalmomin da za mu kawo su a wannan bidiyon ba a furta wannan kalma na K. K ɗin ba a kiran shi. So K ɗin is silent. Sabida haka shi sa za ku ganin su gaba ɗaya, za ku ga an fara da K, amma tabbas ba a kiran K ɗin. Misali wannan knee, knee. Idan kuka lura, K ne a farko, amma baka ji K knee ba, amma sai dai ka ji an ce knee. Knee yana nufin gwiwa, gwiwa, gwiwa. So duk inda ka ga K ya zo a farkon irin wannan, yawanci ba a kiran K ɗin. So knee yana nufin gwiwa. Muna da kuma wannan, ba za ka ce kneel ba. Kneel kamar kneel down haka. Kneel, kneel yana nufin durƙusa ko durƙusa. Kun gane ko? Kun gane? Kneel, durƙusa. So akwai wannan ma, muna da knew, muna da know. Knew, know. Wannan K ne ya fara zuwa a ciki, amma kwata-kwata ba za ka kira K ɗin ba, ko a furta bakinka ma ba zai san an kira wani K ba. So knew, muna da know, know. Knew, know, wato kamar sani, ka san abu. So you knew abu, you knew the thing or you know the thing. Kun gane ko? So knew ake kiran wannan ko kuma know. So sani, sani. Akwai kuma knock, knock, knock. Daga kan N ɗin kawai za ka dinga karantawa. Knock, knock yana nufin ƙwanƙwasa ko kuma buga abu. Ka buga abu ko kuma ka ƙwanƙwasa shine knock. Kamar ƙofa, you can knock the door. So yana nufin ka ƙwanƙwasa ko kuma ka buga shi. Sannan muna da knowledge, knowledge. K ɗin is silent. Knowledge, knowledge yana nufin ilimi, ilimi, ilimi. Sannan muna da knife, knife. Ba za ka kira K ba, sai dai ka ce knife, knife. So yana nufin wuƙa. Da fatan kun fahimta. Saboda haka sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Ni naku Idris.